Wallahi da rantsi Allah, wannan waƙa, wannan samun shi ke trending. Waƙar da aka yi mutum ku kai ku hauta. Duk wani ɗan Nijar mai kishi wanda lokacin da aka yi Baba Cani waƙoƙi bai ji daɗi ba, yanzu ga waƙar da ya kamata ya taya hau. Ya kamata ku hau wannan waƙoƙin. A zaka Nijar a kama mu don kutumar uburo mu mutum. Bala lokacin da aka yi ma shugaban ƙasar mu waƙa da sa bakin shugabannin su. Da saboda haka yanzu an yi ma shugaban ƙasar su waƙa kuma cikin ƙasar su sai mu hau don kutumar uban mutum. Sheyi ka taya ga ma ubanka komi ya ƙara, gari, maka, menene, tout est cher. Komi ya yi tsada a Najeriya guru ba su ta cin kutumar uban su. Wallahi har yanzu ba ku kunne ne jakai na ba. Sai an ce muku kaka ta tau a lokacin da kuke cin cawa. Eh, an ka ce an fara ruwa, lokacin da abinci duk ya yi tsada wallahi. A lokacin nan za ku ci kutumar uban. Allah ya samu dace. Ku tafi wannan waƙa faka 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 faka. Wannan waƙa ce ke trending. Za ka samu liking, za ka samu views, za ka samu sharing, za ka samu komai da komai a cikin wannan waƙa ta sheyi ya kai ga mu uba ne.
An zo wajen labari ne da ɗumi-ɗumi inda muke kawo muku shi. Subscribe ɗinku da latsa ƙararrawa na shi zai sa ku dinga samun irin wa'annan labaran da muke kawowa da ɗumi-ɗumi. A yau ne muka shiga manhajar TikTok, inda muka ga mutane da yawa a Najeriya da Nijar ɗin ana hawa wannan waƙa, inda wannan waƙar take yin trending a halin yanzu, wato Tell Your Papa, wanda Idris Abdulkarim ya yi wa Sheyi, ya ce "Tell your papa". Abinda ake nufi da "Tell your papa" shine ka gaya wa mahaifinka, inda Idris Abdulkarim ya rangada wannan waƙa, inda a wannan satin ita ce take kara da social media gabaki ɗaya, inda muka hango Idris ɗin ya saki wannan waƙa, ya kuma ɗan saki bidiyon ta, amma ana nema a yi bidiyon ta officially, inda hukumomi suka hana yin wannan waƙa bidiyo, inda hukumomi suka ƙara da jaddadawa cewa gidan rediyo da gidajen talabijin kada wanda ya saka wannan waƙa. Abinda dai ya ƙara ya matsa hazo kenan, jama'ar gari suke ganin a yaya mutum ba zai faɗi ra'ayinsa ba? Ai Najeriya akwai freedom of speech, kowa zai iya faɗin ra'ayinsa tunda democracy ake yi, tunda dai Bola Tinubu nan zaɓensa aka yi, ba wai kawai hawa yayi ba, a jama'a ce ta zo ta zaɓe shi. Inda muka ga al'ummar Nijar ta nan kuma ɓangaren sun hau suna yin martani kala-kala, inda suke jin daɗi su ma a wannan lokaci, tunda dai a baya an yi musu waƙa, wato Rarara, Dauda Kahutu Rarara ya yi musu waƙa har guda tara, kuma matsayin ɗan Najeriya ne a yadda suke cewa ana kallonsa, amma ba wani mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka a kansa, inda ya yi ɓatanci ya ciwa shugaban ƙasan Nijar ɗin waƙa, ya yi masa waƙa inda ya dinga ci masa mutunci, yana gaya masa maganganu na sarransa, inda ya yi waƙa ɗaiɗaiɗai har guda tara wanda suka saka takun saƙa da 'yan Nijar ɗin, biyo bayan irin abubuwan da waƙar da ya yi suka saka ƙafar wando da 'yan Nijar ɗin da Rarara. Sai yanzu muka hangi matasa daga Nijar ɗin suna hawa wannan waƙar da Idris Abdulkarim ya yi wa Bola Tinubu, inda suke yin maganganu su ma a yanzu yadda suke so, suke ƙarfafa wa mutane gwiwa akan cewa a je a hau wannan waƙa. Su ma yanzu lokaci ne na a cashe wa Tinubu, tunda a baya Tinubu yana ji amma bai yi magana ba, kuma bai ce a'a a dakata ba, bai ce komai ba. Amma wannan wasu mutane suna ganin biyo bayan ficewar Nijar ɗin daga ECOWAS ɗin shi ya jawo wannan, amma wasu suna ganin ai kuma hakan dan sun fice daga ECOWAS ba shine zai bawa Rarara dama, kuma ba shine zai bawa shugaban ƙasa ba a ce yana gani ana ciwo wani shugaban ƙasar mutunci kuma ya yi shiru. Wannan zance dai a wannan satin shine ya matsa hazo, inda ake ta maganganu akan wannan waƙar da ta fito, da muka ga dubbannin 'yan Najeriya suna hawa kan wannan waƙar su ana yin challenge ɗinta. Da a wannan sati ita ce waƙa number one wanda ta kara da social media. Da kuma muka gano hukumar media ta ce ahir duk wanda ya saka wannan waƙa a gidan TV ko kuma a gidan rediyo, to za a ci shi tara kuma a rufe masa gidan rediyo. Wannan abu dai bai yi wa wasu 'yan Najeriya daɗi ba, ganin cewa ai yanzu ba mulkin soja ake yi ba a Najeriya, mulkin demokaradiyya ne, inda wasu suka yi ganin ai cewa wannan zalunci ne ake yi ga wa jama'a.
A inda a gefe ɗaya kuma muka gano Abdulkarim ɗin Idris, wato Abdulkarim ɗin shi kuma ya ce ba gudu ba da baya. Shi ba yanzu ya so mai yin irin wa'annan waƙoƙin ba, a baya ya hankaltar da mutane akan cewa abubuwan da suke faruwa a Najeriya, inda yake cewa Najeriya jaga-jaga. Kuma a wannan lokacin waƙa ta yi shuhura, ta yi suna a lokacin mulkin Obasanjo, har aka kulle Idris Abdulkarim ɗin, amma duk da haka bai daina faɗar wannan kalma ba idan za a yi hira da shi a gidan TV ko a gidan rediyo. Wanda a wannan lokacin ne aka ga waƙar Idris Abdulkarim ɗin tana ta trending, inda shi Idris Abdulkarim ɗin yake cewa da bakinsa shi akan cewa shi abin da yake so ba wai yayi bane saboda cin mutunci ko kuma cin zarafi wa Sheyi ko kuma Bola Tinubu. Yayi wannan waƙa ne saboda a canza a kuma gyara. Ba zai yiwu a ci gaba da zama a haka ba, ana ganin shugabanni suna yin irin abubuwan da ransa yake so. Inda Idris Abdulkarim ɗin ya kara da cewa wannan ba shine na farko ba kuma ba shine na ƙarshe ba, in dai shugabanni ba za su daina ba to shi ma ba zai daina sako irin waɗannan waƙoƙi ba. Inda ya ƙara da cewa shi so yake yi wannan waƙa ma a ce yanzu ba a jinta, a ce abubuwan da da shi ya faɗa a ce fa ƙarya ne. Wato abin da yake nufi a nan cewa a ce duk abin da ya faɗa a cikin waƙar a zo a gani a zube ta a fefe a ga ba haka ba ne, to shi alhamdulillahi haƙarsa ta cimma ruwa. Ce shi burinsa kenan a Najeriya a ce a yau an gyara, ba wai a ci gaba da ganin abubuwa suna ta hauhawa, musamman ma a lokacin da aka rantsar da a shugaban ƙasar a lokaci ɗaya aka cire tallafin mai, inda abubuwa da zirga-zirga da kayan masarufi aka ga lokaci ɗaya sun yi tashi sama da ba a taɓa zata ba. Wannan abin ne dai duk ya wa abubuwa a Najeriya da ake ganin yanzu abubuwa ma sun fi da taɓarɓarewa, da buhun shinkafa sai da ya kai naira 120,000 a wannan lokaci. Amma dai har yanzu kayan dai masarufin sai dai a ce sassan barka ko kuma dai a ce dai gashi. A to mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muka bayar na waƙar Idris Abdulkarim inda ya arera ta ya sa mata taken Tell Your Papa? Menene ra'ayinka? A rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai bada cita akan wannan rahoton da muka fitar da ake kuma tattaunawa akai. A rubutu na a comment section na mutane da yawa, je ka kai maka a rubuta naka domin ka ba da shawarwari irin abubuwan da ya kamata a yi. Shin kuma a Idris Abdulkarim wannan waƙar da ya yi ta yi daidai a wannan lokacin ko kuma a'a ba ta yi daidai ba? A'a, Bola Tinubu yana ƙoƙari a kan mulkinsa ko kuma a'a baya ƙoƙari? Da dai ka rubuta mana a comment section ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ka rubuta mana ra'ayinka akan Rarara da ya dinga yi wa Abdurrahman Tchiani waƙoƙi, shi ma ka rubuta mana shi a ƙasa, muna dakonsa za a tattauna akan maudu'in nan da ka bayar. AMD TV Hausa ce take kawo muku wannan rahoto dab da.